Zuwa episode na uku akan dalilin da ya sa jaririnki baya kama bakin mama. To, a yau za mu yi magana akan dalili na gaba, shine rashin iya zaman shayarwa mai kyau. Shi yasa yaronki bai kama bakin mama mai kyau. A matsayinki na shayarwa, kun kalla ina zaune akan kujera, zan zauna ina upright position, ko a ƙasa kike, ko a kan gado, ko a kan carpet, ki zamto kina da wajen da zaki zauna in an upright position, kuma kina da back support inda zaki jingunu a kai, sannan ki ɗauko jaririnki nan haka. In kin ɗauko jaririnki, sai ki tabbatar kin yi zaman shayarwa mai kyau, ki saka hannun jaririnki ɗaya a nan, ki ɗago jaririn wa nonon ba yawa. Haka ake zaman shayarwa. Idan kin yi haka ko kina yin haka a lokacin da kina shayarwa, to hakan zai sa yaronki ba zai samu ya kama bakin mama mai kyau ba, zai dinga shan iska ko kuma ba zai na sha ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku yi comment da shayarwa.